نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litinin, mun shiga daren Talata, 6 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 9 da watan 9 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, kuka ce Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a cikin wannan kasaitaccen birni na Tawa a wannan ƙasa ta Niger, wanda wannan shine darasi na 52 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala a jerin darussanmu da muke gabatarwa a kowane mako. Muna nan a cikin bayanai da malam yake muna game da sha'anin tasirin sabon Allah da zunubi wa ɗan Annabi Adamu kuma al'umma baki ɗaya, wanda mun jero kusan tasiri guda 19, haka ne? Da haka yau za mu tashi na 20 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma darasi ne mai fa'ida da ɗimbin karatu ne na yau, karatu ne mai tsada wanda akwai buƙatar al'umma su mai da hankali game da abin da za mu faɗa. Shi ne cewa al-ma'siyatu tudkhilu al-abda tahta la'nati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-ma'siyatu tudkhilu al-abd tahta la'nati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin tasirin sabon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin zunubi, shi zunubi ko sabon Allah yana shigar da mutum ƙarƙashin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan mutum yana sabon Allah yana iya yawaye gari a cikin mutanen da annabin Allah ya tsine ma albarka, wanda annabin Allah ya nemi Allah ya nisantar da su daga rahamarsa. Shi yasa karatun gaskiya yana da buƙatar mutum ya mai da hankali. Akwai wasu mutane da malam zai ambata muna wanda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi bayanin cewa tsinannu ne, wanda wa'annan mutanen za mu zo mu ji su ɗaya bayan ɗaya kusan mutum 60 ko 60 ba wanda annabin Allah ya tsine ma albarka, wanda kuma su ne karatunmu na yau, kuma muna ida su za mu tsaya a kan Allah ya yarda. Da ka yau bayani ne akan tsinannu da manzon Allah ya tsinewa albarka, sai na yi saurare kad Allah ya sanya muna ciki daga cikin wanda aka tsine ma. Mala ce wa minha, na daga cikin tasirin sabon Allah na 20 ko anna dhunuba tudkhilu al-'abda tahta la'nati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas sabon Allah ko aiwatar da zunubi yana shigar da mutum bawa a ƙarƙashin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la'ana ala asin.
Domin ma'aikin Allah yayi tsinuwa akan mai sabo, wallati ghayruha akbaru minha, abinda kuma bai kai sabon ba shi mafi girman tsinuwar ta tabbata akai. Fa hiya aula bi dukhuli fa'iliha tahta al-la'na, shi yafi cancanta wanda yake aiwatar da ita shiga ƙarƙashin tsinuwa. Fala'ana alwashima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma alwashimata, mai tsagen fuskarta ko mai zanen wani ƙwaro a jikinsa, shine alwashima. Kun fahimta? Kaga ashe wannan asake asaken da ake wa mutane a huska duka sabon Allah ake yi, da wani arauci da wani barbarci da wani ko duka wannan sabon Allah ne. Duk wanda ya bada huskarsa aka tsage ta, annabin Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya bada jikinsa aka masa hoton wani ƙato ko hoton wata dabba, annabin Allah ya tsine masa albarka. Alwashima, wadda take yin wannan, take yin tsage, wanda ake zuwa a bada huska ta yi tage da makamantan wannan, annabin Allah ya tsine mata albarka. Ta nawa kenan? Ta ɗaya. Wal mustawshima, da wadda ake tsaga ma huskar ko da ake ma zanen. Me yasa manzon Allah ya ambaci mata anan? Saboda a zamanin jahiliya a da mata kadai su ne ake wa tsage ban da maza. Amma yanzu kuma abin ya zamanto wata sin, wata alama da ake gane wani dan kabila kaza ce, wanda to in kai yi maka akai ka taso ka tarar an yi maka, to wannan ba laifi. Amma kai in kace zaka wa danka, to zaka shiga cikin tsinuwa ta Allah subhanahu wataala. Mun fahimci karatun na biyu kenan, alwashi ma ta farko, wal mustawshima, da wanda aka yi wa tsage. Kusan da muna yara akwai wani abu da aka tai lokacin malam Jami'in ka tana bakin gada tak, sai mutun ya zo da kadarin ko dala 10, sai a maka wani tambo da hannu. Duka wannan yana shiga cikin abin da ke sa Allah ya tsine mutun albarka. Akwai su zane, har yanzu ana yin shi, Allah ya rufa muna asiri. Wasu kuma za ga zana za a yi, za a zana, ko mace ta zana sunanta, misalin Aminatu, sai ta zo a zana mata wata a da huskar ta kifita. Wannan wanda ta yi wannan Allah ya tsine mata albarka, wanda ta ba da huskar ta kamata ta ma ta shiga cikin tsinuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Wal wasilata wal mustawsila, da wada alwasila mai ƙara gashi, matar take ƙara gashi, wal mustawsilata, da wanda ake ƙarawa gashi. Duk wanda ta ƙara gashin da ba Allah bane yayi ta da shi, to Allah ya tsine mata albarka. Haka duk wanda ta bada kanta aka ƙara ma, ita ma ta shiga cikin wannan abun. Malamai sun tattauna akan mas'ala ta ƙarin gashi kamar haka. Na farin, dukkanin malaman fiqh sun yi tifaƙin cewa sun taru akan hadu, sun hadu akan cewa haramun ne a ciro gashin mace a ɗora wa mace, haramun ne. Haramun ne a ciro gashin mace a ɗora wa wata mace. Amma sun yi saɓani a wajen gashin dabba, shin ya halitta ko kuma bai halitta ba? Su ma anan sun kashi kashi biyu, wasu ko kashi uku. Suka ce bai halitta bina'i akan wancan, wasu suka ce a'a, in mai aure ce to kuma yana kuma ba ta da gashin, littajammul zai iya zamantowa halal. Suka ce a'a, idan ta kasance in ta shiga cikin ƴan uwanta mata ana goranta mata saboda ba ta da gashi, to ba laifi ta ƙara. Ko kuma ta karatun almuhimmu dai, ƙarin gashi haramun ne, ƙarin gashi haramun ne. Wanda ta ƙara gashi da aka ƙara duka Allah ya tside musu albarka. To tambaya, wanda ke sayar da kuma kayan wanda ke sayarwa fa, shi ma ya shiga cikin tsinuwar. Mun fahimci karatun? Allah ya rufa mana asiri. Sai annabi ta malace wan nasimata wal mutanassima, da wanda take zaunawa tana wa mutane mishiriya, kusan mishiriya ko litajammul, wanda take zaunawa tana yi wa mutane mishiriya, da ma wanda ta bada bakinta aka yi mata mishiriya, duka annabi ya tsire musu albarka. Mafo ta nawa kenan? Ta shida. Mutane na shida da manzo Allah ya tsire wa albarka, afwan, annasima, mai aske gira, mai aske gira, wal mutanassima, da wanda take bada girarta aske mata, Mu lura da kyau, alwashima wanda ta yi tsage, alwasila wanda take ƙara gashi, annasima mai aske gira. Duk mace da ta ba da girarta aka aske, to ta shiga cikin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka duk mata take zauna tana askewa mata gira, ta ma tsinanniya ce a halshen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma idan ya kasance girar ta yi yawa har ta sabka a huska, to ba laifi a dirita ta, inji malamai. Sai dai yanzu kuma an zo wani zamanin da ko ba a asa gira ba, akwai kayan gyara ta. Haka ne, Allah ya dace da mu. Wal washirata wal mustawshira, da mace mai yin mishirya, mai zauna tana wa mata mishirya, da kuma mai yin mishirya da wanda ake wa mishirya, wanda ta ba da bakinta aka tsaga mata haƙora, ita ma annabi ya tsine mata. Haka duk mata take tsaga wa mutane baki, take musu bishirya, ita ma ta shiga cikin layin tsinannu. Wala ana akilar riba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai cin dukiyar riba. Duk mai cin dukiyar riba, annabin Allah ya tsine masa. Wa mu'kilahu, da wanda yake ba da dukiyar ba, wanda yake ciyarwa, yake ba da dukiyar riba. Can wanda yake ci da kansa shine ke amsa ya ci, nan kuma wanda ke ba da dukiyarsa ce ya bayar, shi ma ya shiga cikin layin tsinannu. Wa katibahu, da wanda shi in aka ba da dukiyar riba shine ke rubutawa, shi ma ya shiga cikin tsinuwar. Wa shahidahu, da wanda ya zo yayi shaida akan an bawa da bashi da riba, shi ma Allah ya tsine masa albarka, ko manzo Allah ya tsine masa albarka. Kun baci karatun? Wala alal muqara gaba mu maimaita. La'an fala'ana alwashi ba, manzon Allah ya tsine ma wanda take tsage a huskarta, wanda take yin tsage a huskar wata, wal mustawashima, da wanda ake ma tsage, wal wasila, da mai ƙara gashi, wal mustawassila, da wanda ake ƙarawa gashi, wan nasima, annabi ya tsine ma duk mata take aske gira, wal mutanassima, da wanda ake aske ma, wal washirata, da wanda take yin mishiriya. Na'am.
Ko mata masu gyaran shi kyawu
Haramun ne in dai ba ta zamto ta huce ka'ida ba. In ta huce ka'ida wannan ta sabko, in ba ta sabko ba wannan baya halitta. Eh, ba ji ba? Mai sai da giran gashi a aske na, ana zancen askewa ne, ba zancen ƙari ba ne. Shi sai wannan gashin zai shiga cikin masu ƙara gashi ne, tunda cikin masu ƙara gashi. Ai mun yi bayanin ko Allah ya rufa mana asiri. Wal mutanassima, da ake aske ma, wal washira, da mai yin mishirya, wal mustawshira, da ake wa mishiryar. Wala ana akilar riba, annabin Allah ya tsire mai cin dukiyar riba, wa mukilahu, da mai ciyar da ita, wa katibahu, da mai rubuta dukiyar riba shir na riba, wa shahidahu, da wanda yake yin shaida. Kusan a nan hurin kusan mutum 13, 12 aka tsine ma, 12 12 aka tsine ma albarka. Allah ya kare mu. Wala anal muhallila, manzon Allah ya tsine ma al muhallila, wanda yake yin auren kashin wuta, wal muhallala lahu, da wanda aka yi dan a halitta masa matarsa.